Kai wa uban mahaifinka da'a, ka daina saba masa, saboda Allah yana fushi da fushin iyaye. Amma in sun umarce ka da saban Allah, kada ka bi su. Wannan kuma hakkin ɗa ne akan ubansa, kada ya masa da'a in ya ce ya saba wa Allah. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kada kai musu da'a. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. La ilaha illallah. Dan Allah ku ji wannan aya. Idan iyaye suka yi ƙoƙari su dora ka akan wani abu na saban Allah, kamar babanka ya ce sai ka sha giya, ko babanka ya ce sai ka yi zina, ko babanka ya ce sai ka yi caca, ko babanka ya ce sai ya dora ka akan wata harka ta barna, kamar yadda wani uba ya ba da wasiya wa 'ya'yansa, yana gaba da makocinsa, suna faɗa, kawo wuka in yanka. Da ya ga zai mutu, ya tara iyayen, ya tara 'ya'yan kai, ya ce ku 'ya'yana, ina shaida muku, wane wane makocina ina gaba da shi, ba ma zaman lafiya, maƙiyina ne, kuma ko yau na faɗi na mutu, ku dasa ku ci gaba da gaba da shi. Wasiyar da zan muku kenan. Kaga yanzu wannan ya musu wasiya, wato wai saboda tsabar kiyayyar shi ya yarda har ya mutu suna gaba da wannan makocin. To ƴaƴansa ma bai ya ce in Allah ya isa, in wani ya je kulla alaka da wani ko ya mutunci da wani, ban yadda ba. Kaga wannan ya musu umarni da me? Da sabon Allah. To ba a yi musu da'a ko wani abu na son zuciya. Yanzu misali, ji shekaran jiya wani ya mun fatawa, ya ce Allah ya jarrabe shi daga wata ƙasa ne haka ya bugo mu, ya ce Allah ya jarrabe shi iyayensa mazinata ne, mazinata ne. Ya ce in fact sun ma tabbatar da cewa akwai 'ya'yan da a gidansu ba 'ya'yan ubansu ba ne. Za su yi da wannan uban? Kuma yana umartarsu su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Na ce da'a na iyaye ku yi masa, amma duk abin da ya shafi wannan harkar barnar da yake, kada ya mai da'a, kada a bi shi. Akwai yaron da ya kawo kukan mahaifin shi, shi kuma ka san matsalar sa malam, aure saki. Ya girma ya tsufa, amma girman bai bayyana gare shi ba, bai san ya girma ba ma'ana. Kuma Allah ya sa yana da 'ya'ya masu ɗan hali da rufin asiri. Ya ce wallahi malam, 'ya'yan gidanmu cimu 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 ci kai wannan, ina uwarka an sake ta, ina uwarka an sake, duk yara. Ya ce duk iyayenmu ba sa nan gaba ɗaya, mu da yayyenmu duk ba wanda ya san iyayensa ba sa tuntuni an aura an saka, ya haifa ɗa ɗaya biyu ya kora, ɗa ɗaya ya kora, ɗa ɗaya ya kora. Ya ce malam ya tsufa, amma wallahi aure aure sai ya ga yarinya budurwa ya zo ya rikice mana, ya ce wallahi sai an bashi kuɗi ya aure ta. Kun gane labarin kuwa? Dattijo ne, amma tunda 'ya'yansa suna da hali, shi ne ma yake gaya mun karo karo muke malam, duk wata wane ya turo 20 account, wane ya turo 5, mai karamar sana'a turo 3, wanda yake kaza, matan aure su ma su turo dan magi, waye waye da sauransu, haka muke tallafa. Ya ce amma malam tsohon nan idan ya tara kuɗi sai aure, da mun tura masa kuɗi sai ya kama, da ya ga yarinya budurwa unguwar nan sai ya neme ta. Malam abun ya zama mana abun zagi da abun tozartarwa, yaya za mu yi da wannan tsohon? Mu ci gaba da bashi kuɗin nan ne? In dai ka bashi sai ya ƙara aure. Mu hana shi ne? Za a zage mu mun hana iyayenmu. To wannan fatawar da ina jin liman ya ba ku ita. Kaga wannan wani obstacle ne, wata larura ce. Allah zai iya jaraban ka da iyaye masu wannan matsalar. Yanzu wani yaro ya ka ku haƙuri, wani yaro da ya zo daga wani gari ya zo ya same ni a masallaci na da sallah, ya ce akramakallah, wallahi ina sauraron ka ne. Na ce zan zo maka kai mun fatawa ka taimake ni, ina cikin baƙin ciki. Yana kuka, ina tuna yaron nan wallahi malam. Yana buɗe baki ce wallahi malam wata ran sai na doke babana. Na ce kai, subhanallah. Na ce me ya faru wannan abun? Na ce to kai, ya ce malam mahaifina fa a gabana, a gaban ƙannena zai zo ya kama mahaifiyarmu ya rinka dukanta, tana kuka tana dan Allah kai mun arziki, dan Allah kai mun arziki, yana dora mata ashar. Ta ce malam mun balaga mun girma, mutumin nan bai san girman mu ba. Wani baban shi yake gaya wannan. Malam ya za ka yi wannan alƙalancin? Yanzu wannan uban an ce a bi iyaye, amma ya kyauta? Yaya za ka kira uwarsu, yara sun girma, ka dake ta a gabansu, uwarsu tana kuka tana wayyo kai mata arziki? Ya ce wallahi wata ran sai ya make shi da katako. Na ce ka yi haƙuri kada ka dake shi. To yaya zai da shi? Ya ce an masa magana, an masa magana, har yanzu bai daina dukanta ba. Kuma malam ba ta da kowa sai mu sai shi, ina za ta ci? To irin wannan malam yaya za a yi da wannan iyaye? To kun ga Idan har an ce a bi iyaye, to ana musu biyayya ne akan me? Bil ma'ruf. Yanzu misalin iyayen 'ya'yan nan, dan tsabar biyayya wa ubansu, a shari'a ya halatta su zuba ido ubansu yana dukan wasu? A'a, sai su bi ne polite manner, sai su hana shi dukanta. Babu, ka yi haƙuri don Allah, babu, ka yi haƙuri. Ko nan ɗan riƙe shi suka yi, ba laifi ba, suka ɗan janye shi gefe, ba laifi suka yi ba. Ai gaskiya ne. A ɗan riƙe shi, a ba shi haƙuri, ka yi haƙuri baba, Allah ƙara maka girma, ka yi haƙuri. Ke kuma mama, shiga ɗaki, shiga ɗaki. Na ce irin wannan abun da za a yi, kai, abun is very complicated matsalar wallahi. Ka ce ta kashe auren, ka yi umarni da aka kashe aure. Ka ce ya daina, ba zai ji magana yayin shi ba. To malam, irin wannan maguzancin wallahi malam haka wasu mutane suke yi a gidajensu. Ka ciyar da iyayenka, ka rinka yi musu addu'a, ka gabatar da mahaifiyarka wajen taimako da agaji sama da babanka, ba laifi kai ba. In ka yi wa mamanka ɗinki uku, ka yi wa babanka biyu, ka ba shi haƙuri, ba laifi ba ne. Amma duka malamai suna cewa a kyautata musu. Wani malami yana cewa li ummika haqqun law alimta kabiru kasiruka ya hadha ladaihi yasiru. Lalle fa mahaifiyarka fa tana fa da haƙƙi a kanka. Fa kam lailatin batat bi saqlika tashtaki laha min jiwaha annan wa zafiru ko annatun wa zafiru, wa fil wad'i law tadri alayka mashaqqatun, wa kam ghassalat anka al-adha biyaminiha wa min thadiha shurbun ladayka namiru, wa kam marratan ja'at wa a'tatka quwwat qutaha hunwan wa ishfaqan wa anta saghiru, fadayya'taha lamma asannat jahalatan wa tala alayka al-amru wa huwa qasiru. Wannan wani ne yake magana akan ka rinka tuna wahalar da mahaifiyarka ta yi, na muku bayani a baya da ya gabata. To, abu na ƙarshe, na sani ana ta kawo maka takardu ka kawo mun farmaki, kana miƙo mun za ka sha bayani wallahi. Kai ta buga mun waya daga Kano kace in taho, ku banni na more kurin. Yawwa. Mun ji wannan malam, su ma 'ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu. 'Ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu. Kafin na faɗi haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu, kissar Jurayj ɗin nan mai sallah, ta ce ya Allah ka jarrabe shi sai ya karan bata da karuwa. Mahallu shahid a nan gurin, addu'ar iyaye tana da tasiri akan 'ya'yansu ta alheri ko sharri. Imam Bukhari a cikin littafin Al'adabul Mufrad ya ce iyaye su nisanci yin mummunan addu'a kan 'ya'yansu, su yawaita yin alheri akan 'ya'yansu. Bakin uba ko da bakin mahaifiya suna faɗa akan yaro, Allah yake karɓa. So kullum ka zama positive a gidanka. In yaro ya wani abu, duk fushin da kai ko ranka ya ɓaci, kai kwari kai controlling temper ɗinka da damuwarka, kai masa addu'a Allah ya shirye shi. Amma wallahi idan ka buɗe baki ka masa mummunan addu'a saboda ya zalunce ka, to Allah zai karɓi wannan addu'ar kuma ya ci gaba da lalacewa, kana ganinsa ya lalace, ba za ka ci moriyarsa ba. So ya ku iyaye, ku kiyaye bakinku akan 'ya'yanku. Wannan kissar ta Jureju, mahaifiyarsa ta yi masa addu'a mummuna kuma Allah ya karɓa. Ina so ku lura da wato alaƙar, duba yawan sallarsa, duba biyayyarsa ga Ubangiji, Allah fa yake bi, sallah yake yi, amma da ta masa mummunan addu'a sai da Allah ya karɓa. Daga nan malaman fiqihu suke faɗa cewa sun tattauna, kenan wannan yana nuna cewa idan mahaifinka ya kira kana sallar nafila ya halatta ka yanke? Suka ce ya halatta. Na farilla ne ba za ka yanke ba, amma nafila dan ka yanke ka amsa musu ba ka yi laifi ba. Kun san me ya faru? Kawai wata rana wata mace ta je ta yi cikin shirgi. Da aka zo aka tambaye ta a wannan garin da Jureju yake, sai ta ce, aka ce waye wannan dan, waye uban wannan dan, waye miki ciki? Sai ta ce Jureju, wannan mai sallan nan. Jureju a Banu Isra'ila aka yi wannan abu. To dama suna cike da haushi da damuwa saboda addinin su ya sha bamban da waye da sauransu. Aka je malam rana ɗaya aka rugurguje inda yake sallah, suka wulaƙanta shi, kuma aka ce sarki yana gayyatansa sai an yi taro an tozarta shi, ashe mazinaci ne. Daga nan nake so in nuna muku cewa duk mutumin da yake da sifa ta addini to ya kamata ya kame kansa sama da kowa. Ɗan abu kaɗan za ka yi, wallahi za a yi ta yayata shi.
Yanzu kaga zina, ana yin zina, amma in ta kuskura aka kama ladanin wani masallaci yayi zina ko ya rafin wata, to abin sai ya fi tsanani a gari. Ka san me yasa? Saboda ladan ne shi. Amma fa akwai fa masu yi, kai ladan ya haƙuri fa. To ai gwandan ce ladan na ce wani malami mai wa'azi, ni ma ba gwandan buge wanda yake kasa kasa ba. Sai an fi yaɗawa. Kun lura da wannan? Duk abu da ya shafi mai addini sai an fi yaɗa, saboda me? Akwai wani ƙiyayya ga masu addini a yada wannan. Haka aka yi ta yi, aka kira bawan Allah nan ya taho. Bari ku ga walittakan Ubangiji da Allah ya taimaki bawan Allah nan. Wannan malamai suke cewa duk wanda ya tsaya wa Allah, Allah zai tsaya masa. Malam, an so a ci mutuncin mutumin nan, aka yi taro, aka kira wannan yarinya, aka zo da jariri a gaban sarki, a gaban kowa da kowa, da ƙauyuka da garuruka gaba ɗaya. Aka zo aka ce, to yau sai ka yi bayanin abin da kake yi na tsiya da sauransu. Ka kira mata. Jureju ya ce to a bashi dama. Aka tambayi mata, waye uban wannan yaron? Ta ce Jureju ne, gashi nan. Mahallu shahid, kaga a lokacin ai dole ya kalle ta, ba dai junin sallah da ibada ba. To yau ya ci karo da karuwa, ta yi magana, ta ce an ce waye uban wannan yaron, tunda yaron yana hannunta, ta ce wane ne. Kaga ya ganta, ta gan shi, addu'ar uwa ta karɓe. An wuce wannan, sai ce to a bashi dama. Aka bashi dama, ya zo ya samu yaron nan, ya bugi gadon bayansa, ya ce ya babus. A yarensu a wannan babus ana nufin kamar tuful ko jariri ko janin. Ya kai dan jariri, man abu, waye ubanka? Sai kawai wannan dan jaririn, kawai yana jariri ba, kaga bai kamata ya magana ba, kawai sai ce ra'iyal ganam, mai kiwon dabbobi shine ubana. Kowa ya ji, sarki ya ji, sai aka yi shiru. Waye ra'iyar ganam? Ashe wani mai kiwon tumaki ne da dabbobi, ta je ta haɗu da shi, ita ma makiyayiya ce, tana kiwon tumaki da dabbobi. Sai suka je suka haɗu a daji a can, amma saboda a yi sharri wa bawan Allah sai aka ce shi ne uban yaron. Sai gaskiya ta bayyana, masu imani da shi suka yi imani da shi, Allah ya tsare darajarsa. Sarki ya ce aje a gyara masa gidansa, ka je ka ci gaba da sallah. To duk mai addini ya tsare mutuncinsa. Idan ta kuskura mutum yana da addini aka kama shi yana abubuwa na rashin mutunci, to zai zubar da mutuncin kansa na addini, kuma shi mutunci in ya zuba ya gama zubewa kenan. Musamman harkar mata, masu addini, masu da'awa, masu karantarwa, ustazai, malaman islamiyya. Wallahi za a iya zuwa a sa maka yarinya islamiyya don ta fitine ka, ta yi ta kwalliya tana matsarka, ana kula da kai, ana ɗaukan hotonka, ana gani ya kake. Kwarai kuwa, mutum ya kiyaye. Malaman islamiyya ita wanka, ana karya hula, ana fesa turare za a tafi islamiyya. Ita Allah, ji tsoron Allah. Turare yana tada sha'awar mace, wallahi ba abin da yake tada sha'awar mace da wuri irin turare. Amma malamin islamiyya ya zo ya zabga turare, ya yi wanka, ya watsa turare, ya zo ya tsaya gaban mata yana karantar da su, suna jin kanshi. Fitina ne wannan, wanda ya kamata magana ta gaskiya a yi panel beating makarantun islamiyyunmu. Wannan kuma wani babi ne, wannan gaba ma haɗu. Mu iya 'ya'ya muna da haƙƙi akan 'ya'yanmu, iyayenmu. Na farko, ilmantarwa. Jama'a, wajibi ne idan mutum ya haifi ɗa ya ilmantar da shi. A cikin ilmantar wannan akwai abin da ya shafi ka ɗora shi akan aƙida ta musulunci. Jama'a, annabi fa ya ce yana alfahari da yawan mu, amma fa ba 'yan yuyuyu fa yake alfahari da su ba. Na yadda manzo Allah ya ce mu haifu, mu haifu, tanakahu tanasalu, fa inni mukathirun bikum al-umama, a wata riwayar bikum al-anbiya, hadisi hasan. Zan yi alfahari da yawan ku a gaban annabawa ranar tashi. Amma dan Allah, annabi da yan wiwi zai alfahari ne? Da barayi, yan daba, da masu tada bom suna kashe mutane, da yan ta'adda? Hakki ne idan uba ya haifi ya'ya ya ilmantar da su. Amma ina gaya muku, akwai 'ya'yan da yau wani ɓangaren kuma wallahi iyayensu ba sa iya kula da su. Wani yaro ya ce wa babansa, to ana magana, ce to me yake mun? Baya kula da shi. Ko dan guidance ya kira shi ya ce daina kaza, ka bar kaza.
Wani haihuwa ce fa kawai ga dararsa, yadda ka san 'ya'yan agwagi haka yake zubo su, baya kula da su. Kai, kowa ya je nemo nasa. A'a, aka makalla, kowa ya je nemo nasa. Akwai shekaru, akwai yanayi, akwai lalacewan zamani. Dole ɗanka yana da wani haƙƙi a kanka. Biya mai kuɗin makaranta, kai masa sutura lokacin da yake da buƙata. In ya girma ya kai munzali, ka ce je nemi nashi. Amma ka tara, ka tara, baka iya ɗaukan nauyinsu, baka taimaka musu. Ilimi ba za ka iya ba wa ɗanka ilimi ba, to wa zai ba shi ilimi? Duk 'ya'yan da suke yawo a titi suna fashe-fashe, suna kashe-kashe, suna kwace-kwace, suna kaza, ba da iyayensu ba? Ko aljanu ne suka haife su, ko daga sama aka jeho su? To muna da wannan sakacin. Wannan ta sa duk yadda aka kawo a ƙasar nan tamu ta Najeriya karbuwa take yi. Wallahi duk harkar ta'addancin nan da kuke ga ana yi, wallahi duk za ku ga yara ne matasa ba su da aikin yi, iyayen sun yi abandoning ɗinsu. Wallahi duk uban da ya ja ɗansa ya riƙe shi hannu biyu, ya ɗora shi akan aƙida, ya taimake shi a rayuwa, insha Allah Allah zai taimake shi ya ba shi kariya. Amma duk waɗannan waɗanda suke ɗiba suna kama mutane, suna kashe mutane, suna harba mutane, suna yanka mutane, suna cin nama mutane, suna bawa mutane, suna ba da naman mutane wa karnuka, 'ya'yan su waye ne wai? Da uwarsu da ubansu wasu duk suna raye. So akwai sakaci wajen tarbiyya, magana ta Allah. Ku karantar da 'ya'yanku, ku zaba musu makarantu na ƙwarai, kuma ku zaba musu malamai na ƙwarai. Ciyarwa wannan wajibi ne. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Duk wannan package din jakar akwai 'ya'ya a ciki da iyali, har ce iyalinka akwai 'ya'yanka a ciki. Sannan kula da tarbiyya, uwa uba. Tarbiyya, idan kana da aƙida ta ƙwarai, lalle ka sa ɗanka ya zama yana da aƙidar ka. Yaya kai ka fahimci gaskiya, kana da aƙida, kuma 'ya'yanka suna gaba da aƙidar da kake? Kai kana zuwa masallaci kullum, kana zuwa kana karatu, amma 'ya'yanka suna can suna kallon bal. Amma fa za su dawo gidanka su karɓi abinci, amma fa za ka biya musu kuɗin JAMB, amma fa za ka biya musu kuɗin jami'a. Kana suna da haƙƙi a kanka ka biya musu wannan, amma kai baka da haƙƙin ka ce da su su yi kaza. Wannan wani irin abu ne? Ka kashe musu, ka musu kaza, ka musu kaza, misali in kai mai yin ne, to amma kuma baka isa ka ce su yi kaza ba. Wannan ma ba daidai ba ne. So ku sani cewa da muka haife su, to kuma an ce kuma mu taimaka musu.